Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Nan yaron nan Bilal. So na bi post ɗin, na ga yana neman alfarmar in ɗora mar baiti ne a waƙa, wanda kuma yin hakan ba matsala ba ne, kusan abu ne da ya dace. Tunda mawaƙi ne mai tasowa.
A ƙarshe dai burin mawaƙi Bilal Billa kuma ɗan TikTok ya kusa ya cika. A 'yan kwana biyun nan ne dai mawaƙi Bilal Billa ya nemi alfarmar mutane su yi tagging ɗin Naziru Sarkin Waƙa domin ya sa mai wani ɓangare a waƙarsa, wato ya zo ya ɗan saka baki a waƙarsa da zai fitar sabuwa. Bilal Billa dai ya nemi mutanensa da su yi alfarma su yi tagging ɗin Naziru Sarkin Waƙa domin ya ga wannan abu, inda ya ce yana son mafarkinsa ya zama gaskiya. To daga ƙarshe dai Naziru Sarkin Waƙa ya ga wannan saƙo da Bilal Billa ya aika mai ta kafar sadarwa ta Instagram, inda Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya magantu akan wannan magana. Sai dai Naziru Sarkin Waƙa ya ce idan Bilal Billa yana so a saka mai wannan baiti, zai iya jira nan da tsawon wata 2 zuwa 3. Amma kuma idan ba zai iya jira ba, Naziru Sarkin Waƙa ya ce zai iya bashi kuɗi da bai gaza naira miliyan 2 ba domin ya je ya samu wani ya saka masa. Duk da haka dai Naziru Sarkin Waƙa ya ƙara cewa idan Bilal Billa ya dage cewa yana son Naziru Sarkin Waƙa da ya sa mai wannan baiti, to zai jira saboda akwai wasu sharuɗa da zai gindaya masa. Kuma zai jira nan da wata 2 zuwa 3 domin akwai wasu waɗanda su ma suke jira a yi musu wannan baituka a waƙarsu ko kuma a yi waƙa tare da su tsakaninsu da Naziru Sarkin Waƙa. Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana wasu mutane da ya ce irinsu ne kaɗai ko yana bacci za su taso shi su ce ya zo ya musu baiti a waƙa ya musu, irin su Nazifi Asnanic, Ali Jita da dai sauransu.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje, tun jiya na ga jama'a suna ta tagging ɗina. Akwai wannan yaron nan Bilal. So na bi post ɗin, na ga yana neman alfarmar in ɗora mar baiti ne a waƙa, wanda kuma yin hakan ba matsala ba ne, kusan abu ne da ya dace. Tunda mawaƙi ne mai tasowa, dai kuma a arewacin Najeriya yake. So duba da ganin hakan ya sa na ce to bari in magana, amma da akwai wani ɗan uzuri, ka san kowa yana da nasa uzurin, to ni ma akwai nawa. Matsalar shine da akwai misali wasu a gaba wanda suke jira a musu. So kuma in ka binciki duk wanda muka waƙa da shi, in ka cire su Nazifi wanda su ba yadda kana bacci ma sai su tashe ka a kan gado, ka ji mutum ya taɓa ka ya ce tashi. To duk wanda za a yi waƙar akan ɗaukan ɗan lokaci kaman aƙalla aka ji ƙaranci dai sai ya haura wata 2, 3 haka za a samu a yi. To akwai kuma masu jira. So in na ce a matsayinka na mawaƙi mai tasowa ka jira ɗin, so nake ganin kaman na ɗan ja ka baya. So amma kuma in kana ganin wannan ba matsala ba ne a gunka, shi ma ba matsala, you are welcome. Za a iya zuwa zan ma kuma in sha Allah. Sai ka gaya mun, sai in gaya ma sharaɗan da za ka bi sai muyi waƙar. Da dai farko na yi tunani har na ware kuɗi da ba su gaza ba su yi ƙasa da 2 million ba. Na cewar to instead kai ka nemi cewar ni in taimake ka kuma ban taimaka ba, sai na ga to idan wannan delay ɗin zai baka matsala, so zan iya in baka kuɗin sai ka samu wani sai ku yi waƙar, maybe nan gaba ba mu san me Allah zai ba. So amma sai na ga kaman tunda waƙar ka nema, ba matsala.
In baka dai condition ɗin, in za ka yi sai a samu lokaci a yi in Allah yadda. Amma in kana ganin lokacin ba zai ɗan jira a gunka ba, za ka jiran zai baka matsala. To ni ina ga zan iya in ɗau wannan kuɗi da bai gaza 2 million ba, sai in baka, sai ka je ka samu, sai ka ɗan tura kai ma harkar waƙar taka, ka tura business ɗin naka gaba. Ba mu san me Allah zai yi ba gaba. So wannan zaɓi ne gare ka. Amma abin da ka nema shi na fi mai da hankali a kai, amma kuma ina ɗan baka excuse saboda ba kai ba, wasu ma na san gaba za a iya nema in Allah ya yi. So in mutum ya zo neman ya sani waƙar tana da ɗan wahala yanzu, ba kamar da ba. Da kullum muna studio, kana kwance kana kusa da kayan kiɗa. A'a, yanzu sai in wata 3, 4 ban ma ga inda microphone take ta studio ba, saboda ba saɓanin abun ba irin na da ba ne ba. Ko a da can ma in mutane sun lura za su ga waƙoƙin ba za su iya fitowa ba ƙaranci wata 3, wata 4. To yanzu waƙoƙin ma ta sai ta wata 6, wani sai fi. Yanzu aƙalla na san akwai wanda sun ba da waƙa almost ta kai shekara kuma tana wajena. So za a yi. Kuma dama abin da zan gaya ma, sharaɗin farko shine in ba sauri kake ba. To wannan shine. So Bilal, kana da zaɓi biyu. Jama'a sai a yi tagging ɗin Bilal insha Allah. A taimaka. To na gode ƙwarai. Allah ya taimaki Arewa kuma masu tasowa uba.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.